Musamman shi Maulana Sheikh Ahmad Tijani saƙanan Allah min faidi madadihi bi azamil awani. Manyan khalifofinsa sun yi littattafai akan tarihin rayuwarsa. Kowannensu ya yi rubutun gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon ikonsa, gwargwadon faɗin ƙirjinsa, gwargwadon zauƙinsa, gwargwadon soyayyarsa, gwargwadon sanin da yi wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi. Sai dai al-Harazimi ya rubuta Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani fi faidi Sayyidi Ahmad Tijani. Sayyidi Muhammad al-Mishri ya rubuta Aljami'u limaftaraqa min duraril ulum al-fa'idati min bihar al-kutub al-maktub. Ashek Umar al-Futi ya rubuta Rimahu Hizbur Rahimi ala Nuhuri Hizbur Rajimi. Rimahu Hizbur Rahimi ala Nuhuri Hizbur Rajimi, Sheikh Umar al-Futi. Sannan sai dai a Ibn Arabi as-Sa'ihi, Muhammad al-Arabi ibn Sa'ihi ya rubuta Bughyatul Mustafidi sharhin Munyatul Muridi. Sannan akwai al-Imam al-Ahsan al-Baqili ya rubuta Ash-Shurb safi min al-Karam al-Kafi. Akwai Sayyidi Ahmadu Aknasus ya rubuta Al-Jawab al-Muskitu fi radd ala man takallama fi tariqati al-Imam at-Tijani bila tasabbutu. Sannan akwai Sayyidi Muhammad Sagir at-Tashiti ash-Shinqiti ya rubuta Al-Jayshul Kabiru bi akhadh as-sari mimman salla ala Shaykh at-Tijani sayf al-inkari. Akwai Sayyidi Ahmad Sukairij al-Ayyashi ya rubuta Kashful Hijabi amman talaqa ma Shaykh Tijani min al-ashabi. Sannan Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya rubuta Tanbihul Azkiyai fi ƙauni Maulana Sayyid Ahmad Tijani Khatimul Awliyai. To yanwa darajojin Shehu Tijani suna da yawa ƙwarai. Manaqibuhu kashubi wa turbi wal hasawa da'afiha alfan wa alfan bila hasri. Dailami ya fidda hadisi a cikin Musnadil Firdaus daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya kara mai yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Zikrus salihina kaffaratun lizunubi, zikrus salihina kaffaratun lizunubi. Ambatan mutanen kirki salihai yana kankare wa bawa zunubai. Ka zauna ka dinga ambatan sunan su: Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi Gwandu, Shehu Muhammad Bello, Sheikh Umar Sanda, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fath. Yana kankare zunubi. Da yawa daga cikin manya-manyan bayan Allah sun yi magana, har Imamu Suyuti ya fidda hadisi shi ma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: zikrul anbiya min al ibada wa zikrul awliya kaffara. Ambatan annabawa ibadan Allah ne, ambatan waliyai salihai shi kuma yana kankare zunubi. Idan ka ambaci sunan annabawa sai a rubuta maka ladan ibada, idan ka ambaci sunan waliyai sai a kankare maka zunubanka. Wa zikrul mauti sadaka, shi kuma tunanin mutuwa sai a rubuta maka ladan kayi sadaka. Wa zikrul qabri yuqarribukum min aljanna, in ka tuna kabari kuma sai a kusanta ka zuwa ga aljanna. Shi yasa mawaki ke cewa: karrir hadisahum fa ma ahlahu wa alazzahu indi wa ma ahnahu, rawih bihim ruhi wa haddis anhum, fa hadisuhum lil qalbi ma ashhahu, billahi wa hatib marratan ukhra bihim, fa asa yanala sabbu minhum munahu. To yanwa mun gode Allah, salihan suna da yawa, amma za mu ɗauki babban su.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Shugabansu, limaminsu, alƙudubul kamil wal gausul fadil wal ariful wasil, Maulana Abul Abbas, Abul Is'ad, Abul Imdad, Abul Faid. Shehu Tijjani yana da sunaye da yawa. Sunansa Ahmadu, ana masa laƙabi Abul Abbas, ana masa alkunya Abul Faidi. Wa inni kanaituhu Abul Faidi innahu yumiddu jami'al alamin bi faidati. Shehu Tijjani jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sunansa Saidi Ahmad dan Saidi Muhammad dan Saidi Mukhtar dan Saidi Ahmad dan Saidi Muhammad dan Salim dan Abil Eid dan Ahmad, wanda ake masa laƙabi Ulwani ko Alawani, dan Ahmad dan Aliyu dan Abdullahi dan Abbas dan Abdul Jabbar dan Idris dan Idris dan Ishaq dan Ali Zainul Abidin dan Ahmad dan Muhammadun Nafsu Zakiya dan Abdullahi Kamil dan al-Imam Hasan Siddi dan al-Imam Hasan Musanna dan al-Imam Hasan Siddi dan al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala. Ta ɓangaren matarsa sai da Fatimatu Zahra binti Sayyidul Wujud sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Shehu Tijani da ya san wannan salsalar ya ganta a rubuce, bai taɓa yin amfani da ita ba, sai ya ninke ya ɓoye ta a ƙasan akwatin littattafai, bai yadda wani ya gani ba. Waɗanda suka sani in suka ce mai ya sharif, sai ransa ya ɓaci, sai cewa ya gaya ma cewa ni sharifi ne? In ka ce aka muka haka muka ji ana cewa, sai ce ba na son wasa. Sai ka ga annabin ya gaya ma ni jikansa ne, ka kira ni da sunana, sunana Ahmadu, kuma ba da wasa yake ba. To sai ya zama mutane suna tsoronsa, ba sa iya kiran shi da sharu. To lokacin da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tabbatar masa, sai ya tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sa'altu sayyidal wujudi sallallahu alaihi wasallama anna sabi hal ana sharifun amla. Na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dangane na, shin ni sharifi ne ko kuwa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, Anta waladi haqqan, nasabuka ila al-Hasan ibn Ali sahih, danganan ka zuwa ga Hassan dan Ali ingantacciya ce.
Radiyallahu ta'ala.
Ahmadun asluhu.
أحمد أصله محمد فتحنا ثم مختار أحمد المهداء. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله. أحمد أصله محمد فتح ثم مختار أحمد المهداء. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله. ثم من بعدهم محمد فخر الله كسرورة عن إدراكه العظماء. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله. سالم أصله أبيد أمري سالم أحمد لهم الأماء. الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله. الله فاتى أيضا بأحمد بن علي نجلي عبد الإله نعم الولاء، نجلي عباس نجلي عبد الجبار ثم إدريس طاب فيه سلام. الله الله لا إله إلا الله الله وآلهم وآمد النجباء، ثم منهم محمد نجل أرض لا أمر قومهم كرماء. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله. وأصل هذا هو القمر المثنى نجل سبط لدونه الجوزاء. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله. ثم شيخ المعاد نجل أبي طالب أمر القوم هم شرفاء. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله. ثم شيخ المعاد نجل أبي طالب أمر القوم هم شرفاء. حق نسبة الهمام إليه خير خلق فيثبت الانتماء. الله الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله.
قدر يوم العظيم.
Mun ji sunan mahaifin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Saidi Muhammad bin Muhtar.
رضي الله تعالى عنه.
Mahaifiyarsa kuma sunanta sai da Aisha, yar Saidi Muhammadu Sanusi Almadawi. Sunan babanta Muhammadu Sanusi Almadawi Attijani. Su ne ainihin da Tijjanawan, ba iyayensa maza ba. Babarsa ita ce Batijjaniya, iyayensa kuma Hasaniyawa ne. Asalin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi makki ne madani, abdahi tihami zamzami. Kakansa Said Muhammad bin Salim shi ya fara baro ƙasar da ya baro, ya shigo Algeria, ya zauna Ainu Madi. Ainu Madi tana cikin ƙasar Algeria. Daga babban birnin ƙasan zuwa Ainu Madi ɗin tafiyan kilomita 560 ne daga babban birnin su zuwa Ainu Madi. Kuma ita Ainu Madi ɗin kamar tasha ce, kamar wata mahaɗa ce ta wucewan alhazai. Duk wani babban zai wuce daga Magrib sai ya bi wurin. Sai ya zama garin ya kafu da karatun Alkur'ani da ilimi da walittaka. So da ƙasar duk inda baki suke yawan zuwa, to alheri yana yawan sauka a wurin, saboda kowa zai zo da irin alkhairinsa. To da shi wannan ma a kaka na Shujani ya zo, sai ya auri diyarsu. Shi sharifi ne Hasani, sai ya auri mata daga kabilan Bani Tijanata ko kuma Bani Taujina. Sai ya zama su mutanen Ainu Madi sun zama dangin nono ga Shehu Tijjani, kawunansa ne. Mutanen Ainu Madi kawunansa ne, amma asalinsa sharifi ne, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To 'yan uwa, an haifi Shehu Tijjani radiyallahu anhu ranar Alhamis 13 ga watan Safar, shekara ta 1150 bayan hijira. Ya taso a gidan mahaifinsa cikin kamun kai da kunya da mutunci da katanguwa daga barin alfasha da ilimi da tsoron Allah da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya kai shekara 4, sai babansa ya ɗauke shi kai shi makaranta wurin wani malami gwanin Alkur'ani, ana kiran shi Sayyidi Muhammad bin Hammu Almadawi. Wannan Muhammad bin Hammu malami ne ƙwararre, shi kuma malaminsa wali ne babba. Sunan malaminsa Sayyidi Isa Abu Ukazil Madawi. Wannan Sayyidi Isa, saboda kyan zuciya, Baya zagin kowa, baya cutan kowa, zance da aiki, banda karatun Qur'ani sai zikiri, sai salati, sai ibada. Sai da ya mafarki ya ga Allah a bacci. Allah ya ce masa, karanta mun Alkur'ani. Ya tashi ya karanta. Mafarkin ganin Allah ya inganta ko a hadisai. Akwai Ahmad bin Hanbal mai mazhabar Hanbaliya, shi da ya tashi ganin Allah ma so 99 ya gan shi. Ya ce ni alkawari na ce in Allah ya yarda na sake ganin sa cikon na 100 zan mai tambaya. Kuma Allah ya bashi iko, da ya ga Allah cikon na 100 ya ce, ya Ubangiji, idan bawa yana so ya kusance ka, da me ya kamata ya kusance ka, me zai riƙe? Ya ce bi kalami ya Ahmad, Alqur'ani. To shi wannan sai di Isa Abu Ukazul Mabawi, Ubangiji ya ce masa ya karanta Alqur'ani, ya karanta Alqur'anin da kira'an Warshi. Allah ya ce masa haka za unzila, yadda ka karanta ɗin nan haka aka saukar da shi. To shi wannan malami sai bin Muhammad bin Hammu, a wurin sa Shehu Tijjani ya karanta Alqur'ani, yana ɗan shekara 7 ya hada haddasa. Shekara 7 ya zama hafizin Alqur'ani. Wa qad hafiza alqur'ana sabi'a hijja mujidan majidan ayi tiflin ba da tifla. Ya zo a hadisi daga Abdullahi ibn Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man hafiza alqur'ana qabla an yahtalima fa huwa mimman utiya al-hukma sabiya. Duk mutumin da ya haddace Alqur'ani kafin ya balaga, to yana daga cikin waɗanda aka ba wa hukunci yana yaro. Allah ya ba shi Alqur'ani tun yana ɗan shekara 7, radiyallahu anhu. To haka aka yi. Bayan Shehu Tijjani ya haddace Alqur'ani, bai zama gardi ba, bai zauna ya zama gardi ba, sai ya tafi wurin wani malami kuma ana kiransa Sayyidi Mabruk. A wurinsa Shehu Tijjani ya karanta ilimin fiqh ko ilimin fiqh. Yana shekara 20 ya zama shugaban majalisar ƙoli ta malaman ƙasarsu. To a shekarar iyayensa suka ga gashi shekarunsa ba su yi yawa ba, amma kuma Allah ya ba shi ilimi, sai suka yi masa aure. Suna yi masa aure sai Allah ya karɓi ransu rana ɗaya su biyu duka. Sai di Muhammad da sai da Aisha rana ɗaya suka rasu. Kana zaton Shehu Tijjani zai zama maraya ko? Bai zama maraya ba, dan yana da ilimi, yana da ladabi. Ilimi da ladabi yana hana mutum ya zama maraya. Jahilci da rashin kunya yana sa mutum ya zama maraya ko iyayensa suna nan. Laysa al-yatimu allazi qad mata waliduhu, inna al-yatima yatimul ilmi wal adabi. Ba maraya ba ne wanda ubansa ya mutu, maraya wanda ya rasa ilimi kuma ya rasa ladabi. To da suka rasu, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya shagaltu da yawan ibada, yawan nafilfili, yawan zikiri, karatun Qur'ani, har amaryar ta damu, ta ce ko na yi laifi ne ba a kusanta ta, ba a cin abinci na, ba a fira da ni? Ya ce a'a, biki laifi ba ko kaɗan, wani al'amari ne ya same ni. Akwai wani haske da Allah yake saukarwa bayi a zuciya, to ni ya saukar min da shi, sunansa Nurul Jazbur Rabbani. Idan ya sauka a zuciyan bawa, ko baya so ya ba Allah, sai ya bi shi. In ka ji ana cewa bawa ya ba Allah, ya ba Allah, ya ki, hasken ne bai zo ba. In ya zo, ko ana riƙe ka sai ka bi shi. To wannan hasken ya sauko, sai zama Shehu Tijjani bai sauraron amarya, bai sauraron abinci, bai sauraron bacci, ba ya fira da kowa sai ibada, sai zikiri. Allah shine abokin firansa. To da ya ga amarya ga ta karama kuma ga ta sharifiya, sai ya ɗauki dukiya mai yawa ya bata, ya ce na sake ki, ki je ki aure, karin wahalar da ki. To sai dattijai da suka rage cikin dangi da yan uwa sai suka same shi, suka ce kai koya za ka yi haka, iyayenka su aura maka mata, daga mutuwarsu ka sake ta? Sai ce ba haka ba ne, akwai dalili. Suka ce me dalili? Ya ce dalili, almar'atu turidu wisada wa Ahmad Tijani yuridu ibada.
رضي الله تعالى عنه.
Ita wannan amarya tana so a shimfiɗa katifa a kwanta a yi soyayya, Angonta Ahmad Tijani yana so a shimfiɗa dadduma a miƙe a yi ibada. Wanne ya kamata a yi? Dattijai suka ce kana da gaskiya, shi kenan. Maulana radiyallahu ta'ala anhu daga nan sai ya zama yana son haɗuwa da manya-manyan bayin Allah. Shine zaka ji Ibnu Babal Alawi yana faɗi: summa taqat himmatuhu aliyya ila ittiba'i sadati sufiyya, fajala fi darabi ahli llahi adatu kulli abidin awahi, wa umruhu 21 sana, lillahi darru ummihi ma ahsana. To daga nan sai Shehu Tijjani sai ya bar gida, ya fita daga Ainu Madi, ya fito neman mazajen Allah. Farkon wanda Shehu Tijjani ya fara haɗuwa da shi shine shehin ɗariƙar Wazzaniya a zamaninsa. Bayan ya haɗu da Sayyid Muhammadu Zabidi a wani gari Jabalul Ilmi ko Jabal Zaitun ko Jabal Zabib, ya karanci tajwidin Alƙur'ani shekara guda. To sannan wannan malamin sai ya ce wa Shehu Tijjani, ina za ka je? Ya ce ina so ne in je in haɗu da ma'abota alkhairi da gyaruwa. Sai shi wannan malamin ya ce amma da za ka ji shawara ta, ka koma gida, kai ya kamata a biyo, ba kai kamata ka bi wani ba. Abinda Allah ya nuna mun akan ka, duk inda kake sai an bi ka. Sai Shehu Tijjani ya ce to babu laifi, na ji, na gode. To wai wurin dawowa gida Shehu Tijjani zai juya, saboda himma sai da shekara 5 a hanya. Dalili, yana tafe wannan hasken yana can shi, da ya ga masallaci sai ya fada shekara guda yana ibada ce. In ya fito, da ya ga wani masallacin sai ya fada shekara 2, da ya ga zawiya sai ya fada, sai da shekara 5 a haka sannan ya iso gida. To yana dawowa gida sai ya ga zama ba zai yiwu ba da yan uwa da dangi da makusanta, ga kawunnai, ga baffanni, ga yayye, ga kanne, ga malamai, ga makwabta, ga dangi, ga innoni, ga gwaggwanni, ga kakanni. Zama da waɗannan ga mai neman girma yana da wuya. Su yan uwa da dangi da abokai, duk matsayin da ka kai sai sun faɗi maganar warki. Wani ma sai ya ganka sai ce da Allah dube shi, ubansa ma ƙaninmu ne wallahi. Ba wai kai ba, ba wai yayyanka ba, ubanka ma ƙaninsu ne. Wani kuma ya ce ai ko Allah, kaga Allah ko haka yaron yake fitowa ba wanda muke mai da shi gida, haka dube shi. Kuma idan ya ji ana faɗin wasu kususiya ko wasu darajoji sai ka je na da Allah ku bar irin wannan magana, ku bar irin wannan magana, wai wane ne, wai wannan ne za a ce kaza? Saboda shi ba kai yake kallo ba, zai ringa kallon iyayenka da wasu yayye da wasu da kuma wasu abubuwa da ya haka. To waɗannan abubuwan su baya kallon ubangijin da ya yi ka. Akwai wani bawan Allah, wani tsaran ma mutumin ƙauye ne, ya bar ƙauyensu ya zo birni, ya karantar da bayan Allah, ya reni matasa, ya haddatar da su Alƙur'ani. Wata rana sai ce zai je ganin gida. Ya tafi, sai almajiran suka haɗa kai suka ce ya kamata abu malam ƙauyensu a je a mai hidima. Aka haɗa kuɗi aka bi shi. Da suka je ƙauyen suna tambaya Malam Abdullahi, ba gane ba. Sai da suka ga wasu dattijai suka ce sannunku baba, sannu baba. Suka yi yawa sannunku, da Allah tambaya miki, Allah ya sa mun sani, Malam Abdullahi muke tambaya. Suka ce ai duk garin nan ba Malam Abdullahi. A ɗan garin nan ne ba. Suka ce mun gaya muku duk garin nan ba Malam Abdullahi. Suka ce a garin nan yake ba, amma ba a zaune yake ba, ya zo birni, mu almajiransa ne, wurinsa muka karatu, ya zo ganin gida ne. Sai dai da ya ce oho, ɗan tala suke nema. Ɗan tala ne. Shi kuma dattijan bai gane bai ce wani ɗan tala shi ɗan gidan Malam Tanko mai mangoro. To da an matsa ma uwan ma sai ka ja an fito mata wani abu. To kaga zama da irin waɗannan martaba Shehu Tijjani kuma tana da kishi. Idan kana cikin yan uwa, in ba a taɓo babanka ba sai a taɓo babanka, in ba a taɓo ta ba ɓangaren matarka sai a taɓo wani, ko kuma ta ɓangaren danginka yayi ko ƙanni ko wani. Ka'idan mutanen da suka san ka ba za su sallama maka 100% ba. Sai ana yi ana to abin da ya kyau shi kenan da tunda an ce dai shi kenan, amma su yadda ba za su yadda ba.
Kuma sun yadda za su dinga tunani ka shi ne fa wanda aka yi kaza fa, shi ne fa kaza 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 kaza. To sai Shehu Tijjani cewa waɗannan zama da su ba zai yiwu ba. To sai ya fito ya haɗu da wani babban wali, wato ana kiran shi Saidi Ɗayyib bin Muhammad bin Ibrahim Yamlahi Alami. A wurin sa Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Wazzaniya. Daga nan Shehu Tijjani ya wuce ya haɗu da wani babban kudubi, ana kiran shi Maulana Ahmad bin Muhammadu Sikilli Al-Husaini Al-Aridi. Sufi ne babba, ya riski kudubaniya amma a Fas yake a wannan lokacin, yana zaune a Fas. Dan Shehu Tijjani ya shiga Fas farko farkon al'amarinsa, ya yi karatun hadisi a can ma. Daga nan Shehu Tijjani ya rabu da shi ya wuce ya haɗu da wani babban wali, ana kiran shi Alwali Salih Al-Arif Al-Wasil Saidi Muhammad bin Al-Hasan Al-Wanjali. Shehu Tijjani ya wuce ya sake haɗuwa da wani wali babba, ana kiran shi Al'arifu Billahi Saidi Abdullahi bin Al-Arabi bin Al-Wali Shahiri Saidi Ahmad Ma'anin Al-Andalusi radiyallahu anhu. Shi wannan waliyin ya rasu hijira tana da shekara 1188. An daɗe ba a yi jana'iza a Fas irin jana'izar sa ba da ya rasu, saboda girmansa da kuma matsayinsa. Duk wani babba a Fas a wannan rana sai da ya halarci wannan jana'iza, sarakunansu da malamansu da waliyansu. Kuma sai di Ali Harazimi shine ya mai wanka, almajirin Shehu Tijjani. Waliyin ba da ya rasu, saboda lokacin a shi sai di Harazimi yana Fas, yana faɗi da bakinsa ma yake cewa: "Wa gassaltuhu biyadi wa kaffantuhu wa jahaztuhu." Ni na wanke shi da hannuna, ni na mai sutura, ni na saka sha kabarin shi. Sannan Shehu Tijjani ya haɗu da wani babban wali a ƙasar Tunusiya, ana kiran shi Al'ariful Garib min Bambail Irfani Alwali Sali Saidi Abdulsamad Rahawi. Shehu Tijjani da ya je ƙasar Tunusiya ya zauna, ya karantar da ilimai, ya karantar da mutane da yawa a ƙasar, har labarin Shehu Tijjani ya watsu har zuwa wurin sarki. Sarki ya rubuto wasiƙa ya ce yana so ya naɗa Shehu Tijjani ya zama shugaban majalisar ƙoli ta malaman ƙasar Tunusiya baki ɗaya. Shehu Tijjani ya karanta, sai ya ji ana cewa za a mai albashi, za a bashi, shine shugaban masallaci babba, za a bashi gida, kuma sai abin da ya faɗa za a yi. Da Shehu Tijjani ya karanta wasiƙa, sai ya murmushi, ya ninke sa a aljihu, ya ce: "Allahu akbar, sarki yana so ya naɗa ni shugaban malaman makarantar rabon gado da sha'anin zakka da ɗaurin aure da sallar gawa da raɗin suna da asuba da wawa akan alewa da goro da yara ƙanana. Ni kuma ina so ubangijin bayi ya naɗa ni shugaban malaman makarantar wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim." To Shehu Tijjani bai sallama da kowa ba, kawai sai ya fita da daddare ya bar garin. Ka gani ko? Shi Shehu Tijjani ana neman shi da girma, yana gudun girman, ya ce shi girman ba na Allah ba ne baya so. Mu kuma yanzu neman girman ake, har rigima ake da juna sosai sosai, har ka ga mutum ma yana iya sauka a layi nemi illata dan uwan shi saboda girma kurum. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Da Shehu Tijjani ya fita daga garin da daddare ya fita, ya shiga daji, tafiya yake, hadari ya haɗu, ruwa ya sako hada kankara. Shehu Tijjani kuma baya son sanyi. Da ruwa ya dake shi sai ya tsaya ya fake a jikin wata bukka, jikinsa yana kaduwa saboda sanyi. Sai mai bukkan ya leko ya ce: "Wane ne?" Ya ce: "Mutum ne ko aljani?" Ya ce: "A ɗan uwanka ne, mutum ne, ruwa ne ya tare." Sai ya kama hannun Maulana shigo da shi cikin bukka, ya kawo masa nonon raƙumi, ya kawo ataya ya bashi, ya kawo masa wani bargo babba ya lulluɓe shi. Da asuba Shehu Tijjani ya sallah, za su yi sallama da safe, ya ce masa: "Malam, mai sunan ka?" Ya ce: "Ibnul Musharraf." Ya ce: "Na gode, Allah ya saka da alkhairi." Ya fita.
Shehu Tijjani ya fita ɗan ƙauye, bai san wa ya taimaka ba. Shi dai ya yi alheri kawai. Bayan Shehu Tijjani ya gama abin da zai da ya dawo Tilmisan, sai da ya sa a nemo mutum. Aka nemo shi, Shehu Tijjani ce, "Ka gane ne?" Ya ce, "Ni ban taɓa ganin ka ba sai yau." Ya ce, "Ka dai manta, yau shekara kaza kenan wani mutum ya zo ruwa ya jiƙa shi, ka taimake shi. Saboda haka in ka manta, ni ban manta ba." Shehu Tijjani ya ba shi hatsi, ya ba shi kuɗi, ya ba shi auduga, ya ba shi raƙuma. Ya ce kuma duk shekara ka dawo ka karɓi wannan. Har lokacin da zai bar Tilmisan zai koma Fas, ya sa ka kira mutum, ya ce, "To kaga Fas birni ne, ba irin wannan kayayyakin da nake baka nan, ka je a maka lissafi, in tsaba kuɗi za a baka zai kai nawa." Ya je aka yi lissafi, Shehu Tijjani ya ci gaba da bashi. Da zai rasu ya kira 'ya'yansa ya ce, "Wannan mutumin da nake bashi wannan, ko na rasu kar a daina bashi, a yi ta bashi sai ya gaji ya mutu dan kai." Akan nonon raƙumi da kofin ataya yake kyautar raƙuma. Shehu Tijjani bai mantawa da alkhairi, in ka mai alheri sai ya rama. Mu Tijjanawa yanzu haka muke? An maka alheri, in ma ba za ka iya rama alherin ba, to kai haƙura nan sai ka saka da shi. Shehu Tijjani an kan masa sharri a wurin yake barin shi, amma aka yi masa alkhairi baya mantawa sai ya rama. To amma mu yanzu in aka yi maka sharri sai ka rama, aka yi maka alheri ba rama, ba za ka saka ba. Saboda haka Allah ya gyara mu. Daga farkon karatun zuwa nan akwai darasi mai yawa, musamman ga matasa. Muna ɗariƙar Tijjaniya, an ce Shehu Tijjani, me muke cewa? To ka ji ko? Amma abun mamaki, shi shehin mu Shehu Tijjani shekararsa 7 ya haddace Alƙur'ani. Shekararsa 7. Ya ka shekarar ka 20, 25, 30, ka dushi 40, ko izu 5 baka haddace ba. A shekarun wasan ƙasa Shehu Tijjani ya haddan Ƙur'ani. Shekarun buga ƙwallo ya zama shugaban malaman ƙasarsu. Shekarun zuwa fati, zuwa club, amaryarsa ma a gida ya sake ta dan ya ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shekarun zuwa yawo ba ta gida ma ya sallame, ya ce ki je ya haƙuri, sai na ga Annabi zan dawo inda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka yana da kyau mu lura da wannan da kyau. Sannan ka duba, ya shigo gari ana mai tayin girma da makamai, bai shawara da kowa bai, gudu ya bar girma, baya so. To kuma yanzu kana neman girman da kai ka tabbatar ba naka ba ne, amma da ƙarfin tsiya da cuwa-cuwa da ko wannan sai ka hau. Allah ya kyauta. To haka aka yi, Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya haɗu da shi wannan wali a Abdulsamad Rahawi a ƙasar Tunisia. To daga nan ne Shehu Tijjani ya wuce Misra, ya shiga Masar. A nan ya haɗu da wani babban ƙudubi a wanda ake ce masa Saidi Mahmudul Kurdi. Wanda yake kafin nan Shehu Tijjani ya haɗu da waɗansu waliyai ɗin. Shigansa Misra ya haɗu da wani babban wali, Saidi Muhammad bin Abdurrahman al-Azhari al-Kashtuli, yana daga cikin manyan shehunan sufanci a zamaninsa. Sannan Shehu Tijjani ya haɗu da shi Saidi Mahmudul Kurdi radiyallahu anhu, shugaban ɗariƙar Khalwatiya a zamaninsa. To sai ya ce wa Shehu Tijjani, "Ina za ka je?" Ce, "Zan je Makka ne in sauke farali, in ziyarci manzon Allah." Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, "To Allah, ina so in ka dawo ka sake biyowa ta nan, akwai amananka a hannuna, akwai amananka da Allah ya bani in baka." Da Shehu Tijjani ya wuce ya shiga Makka, akwai wani babban wali a Makka a wannan lokaci, dattijo ne, ya tsufa sosai, baya fita, yana cikin ɗaki, amma Allah ya nuna mai hasken Shehu Tijjani ya shigo Makka. Da ya hango shi, ya aiki almajiri ya ce je ya kira Shehu Tijjani. Da ya zo ya ce masa, "To kai ne magajina, kai ne magajin ilimaina da asiraina da hasakena, kuma ina maka wasiya da 'ya'yana bayan na rasu." To hadimi Wanda aka aika sai ran shi ya ɓaci, ya ce: "Haba a karmakallahu, in aka yi mun haka an yi adalci kenan? In shekara 20 ina hidima, yau wani balaraban ƙauye ya zo baka taɓa ganin shi ba, ka ce wai shi ne magajinka? A karmakalla, a duba ne." Wannan wali yana cikin ɗaki ya masa tsawa, ya ce: "Kan yaro, ka natsu, abin ba a hannuna yake ba, a hannun Allah yake. Da abin a hannuna yake, ba kai zan ba, ba ɗana zan ba. Amma tun da ka ga na kasa ba ka, na kasa ba ɗana, wannan Allah ya ba, ka sallama masa kawai." To shi kenan, ya ce shi jani zan koma ga Allah. 20 ci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan ya ƙare, sai ya tafi gidan wannan babban wali sai bi Abdulkarim Sammani. To a nan Shehu Tijjani ya karɓi Hizbul Bahari da Asma'ul Idrisiyya da Musabba'atul Ashri da Salatul Gaibiyya da sauransu. Ya nemi Shehu Tijjani ya halwa, Shehu Tijjani ce a shi ba zai halwa ba. To daga nan suka yi sallama. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya sake dawowa a Misra wurin Mahmud Kurdi. A nan ya karɓi ɗariƙar Khalwatiyya. Kafin ya karɓi Khalwatiyya, ya karɓi ɗariƙar Qadiriyya. Sannan Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Nasiriyya. Sannan kuma Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙar Wazzaniya. To daga nan Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa a hannun wani babban shehi, ana kiran shi Sayyidi Ahmad Al-Habib bin Muhammad Al-Gimari ko kuma a Gamari Annamdi As-Sijlamasi. Shi ma Shehu Tijjani ya karɓi ɗariƙa a hannun shi. Daga nan Shehu Tijjani ya sake karɓan wata ɗariƙa, ana kiranta Ɗawashiya, a hannun wani babban wali Sayyidi Ahmad Ɗawashi Attazi. Yana daga cikin manya-manyan waliyan zamaninsa, yana da karamomi da halaye irin na waliyai waɗanda yake masu wahalar fahimta. To daga nan ne Shehu Tijjani ya sake dawowa a garin a Tilmisan, ya sayi bayi biyu, ya yanta su, ya aure su. Ɗaya sunanta sai da Mabruka, ɗaya kuma sunanta sai da Mubaraka. Ita Mabruka ita ta haifi ɗansa Muhammad Kabir, Mubaraka ta haifi Sayyidi Muhammad Habib. Amma ba su kaɗai bane, duk rasuwa suke. Akwai Sayyidi Muhtar, akwai Muhammad Habib kamun wannan, akwai Sayyidi Muhammad Muhtar, akwai Sayyida Ruqayya, amma duk sun rasu, sai biyu ne suka tsaya. Kuma shi Muhammad Kabir ya yi shahada ne a wurin yaƙi. Muhammad Habib shi ne wanda ya zama khalifan Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Bismillah.